Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar APC ta gargaɗi Sanata Ali Ndume kan kalamansa da ya danganta Bola Ahmed Tinubu da abin da ya faru da Goodluck Jonathan a 2015. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar APC mai mulki ta yi tar da furucin Sanata Ali Ndume yayi inda ya kwatanta halin da Bola Ahmed ke ciki da Goodluck Jonathan kafin zaɓen 2015. Ndume da ke wakiltar Borno ta Kudu ya bayyana damuwarsa a wata tattaunawa inda ya ce akwai yiwuwar Tinubu zai gamu da abin da Jonathan ya fuskanta idan bai ɗauki darasi ba. Punch ta wallafa cewa jam'iyyar APC ta ce tana maraba da rayoyi daban-daban daga mabambanta, amma sai dai dole ne rayoyi su kasance cikin doka da tsarin jam'iyyar. A yayin tattaunawa da Channel TV, Senator Ndume ya ce goyon baya da wasu 'yan jam'iyyar ke yi wa Tinubu baya nuna tabbacin kan kawo sauyi a ƙasar. Ya ce shugaba Tinubu na iya fuskantar irin abin da Jonathan ya fuskanta. Jonathan yana da gwamnoni 22 da suka mara masa baya, amma hakan bai hana shi faɗuwa ba. Irin wannan na iya maimaituwa. A martani da jam'iyyar APC ta fitar ta bakin daraktan yaɗa labarai na ƙasa Bala Ibrahim, ta ce Sanata Ndume na da matsayi mai girma a jam'iyyar. Sai dai duk da hakan APC ta ce hakan baya nufin yana da yancin furcin duk wani abu da zai karya tsari da aka shimfiɗa. Bala Ibrahim ya ce Sanata Ndume mutum ne da jam'iyyar ke mutuntawa. Amma dole ne a fahimci cewa duk ra'ayin da baya girmama tsarin jam'iyya ko kuma ya zama ci gaba, ba za a lamunci hakan ba. Bala Ibrahim ya kada cewa APC jam'iyya ce da ke karɓar ra'ayoyi masu tasiri, amma bata yarda da cin zarafi ko kalaman da kan iya raunata jam'iyya ko ƙasa ba. Ya ce idan aka samu membobi da suka saɓa wa ka'idodi, akwai tsari a cikin jam'iyya da ke kulawa da ladabtarwa. Wannan tsarin ya wuce ikon dakatarwa kawai, kuma ana amfani da shi idan buƙata ta taso. A wani labarin kuma za ku ji yayin bukukuwan sallah jam'iyyar adawa ta PDP ta roƙi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta yi duba na musamman kan farashin man fetur da kuɗin lantarki. Bayan ga haka, PDP ta ce ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya sake duba sauran abubuwan more rayuwa da ke sananta a rayuwar 'yan ƙasa. Punch ta wallafa cewa mai magana da yawon jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba ne ya fitar da sanarwar a Abuja. PDP ta buƙaci gwamnati ta sauya manufofinta da suka shafi tattalin arziki da rayuwar talaka. Jam'iyyar ta ce sauran shekaru 2 a wa'adin Tinubu, don haka lokaci ne da ya kamata ya mayar da hankali kan kyautata rayuwar al'umma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.